Assalamu alaikum. Fada ya kaure a yau Juma'a a birnin Kobani kusa da iyakar Turkiyya, inda sojan ISIL ke yunƙurin ƙwace garin Kobani daga hannun Kurdawa. Firaministan Turkiyya Ahmed Davutoglu ya soki 'yan ƙungiyar ISIL, kuma har yanzu Turkiyya ba ta yi wani yunƙurin taimakawa ba don ganin kare garin Kobani daga hannun ƙungiyar ISIL.
Sadece Kobani. Peki yarın
'Yan majalisar dokokin tarayya a Faransa sun kaɗa ƙuri'a kan rage amfani da makamashin nukiliya wajen samun wutar lantarki daga kashi 75 cikin 100 zuwa kashi 50 cikin 100. Tsohuwar mai binciken kimiyyar nan ta ƙasar Germany Angela Merkel da Firaministan China sun tattauna tsakanin ƙasar Jamus da China a birnin Berlin. Daga ƙarshe, yarinyar nan mai gwagwarmayar ilimin yara da mata ta Pakistan Malala Yousafzai da Kailash Satyarthi na India sun ci kyautar Nobel ta zaman lafiya a Sweden. Salamu alaikum.
जिन बच्चों को उपेक्षित